An samu nasarar damƙe wani fasto mai suna Jona Gankas bayan ya ɓoye yarinya Sadiya Idris kimanin shekara 7 a hannunsa tare da mayar da ita addinin Kiristanci. Dabo FM ta tabbatar da cewa yarinyar ta ɓata ne tun tana shekara 11 a hannun kakarta a jihar Kaduna. Ba su ƙara saka ta ido ba sai da ta kai shekara 19 da haihuwa. Bayan ɓacewar nata, Sadiya ta bayyana cewa wani manomi ne ya ɗauke ta ya bawa wannan fasto bayan ta nema taimako. Bayan da faston Jona ya karɓe ta, ya ƙi kaiwa jami'an tsaro rahoton ɓatan nata, inda ya yi amfani da wannan daman da ya samu wurin sauya mata addini daga Musulunci zuwa Kiristanci. Cikin wata hira da Legit TV, mahaifiyar Sadiya ta bayyana cewa sun shiga tashin hankalin da har ya kai bakin cikin ya kashe mahaifinta sakamakon ciwon hawan jini. Kakar tata ma irin wannan tashin hankali ne ya yi sanadiyyar mutuwar tata. Jami'an kula da ƙorafe-ƙorafen wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama Abubakar Auwal ya bayyana duk da cewa yarinyar ba ta tabbatar an yi mata fyaɗe ko kuma tirsasan wajen cutar da lafiyanta ba, amma ba za mu bar abun ba sai mun tabbatar da cewa an hukunta wannan faston. Kaduna gari ne mai matsalolin yare da addini mabambanta, idan ba a yi hukuncin ba Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna Muhammad Jalige ya tabbatar da faruwar wannan aika-aika, ya bayyana cewa yanzu haka an shigar da maganan a kotu.